الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ina muna gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama da zarafi na kasancewa a wannan bigire mai tarin albarka, ba don komai ba sai don mu tunatar da junanmu dangane da wasu ababe da ka iya jawo mana fishin Allah subhanahu wa ta'ala in muka aikata su. Kamar yadda kuka sani, taken shirin namu mu gudu tare mu tsira tare. To lallai muna so mu tunatar da junanmu akan wani abu da ka iya jefa mu cikin fushin Allah subhanahu wa ta'ala, ba don komai ba sai don mu san wannan abun mu guje shi don mu samu tsira a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan abin da za mu tunatar da junanmu a wannan shiri namu na yau shine wani abu da ya shafi shugabanni da masu alaƙa da shugabanni. Akwai wata irin kyauta da take faruwa tsakanin shugabanni ko kuma masu wanda suke riƙe da matafin iko da sauran mutane da suke da alaƙa da su. Misali, mutum ne zai samu ya zama kwamishinar 'yan sanda na wata jiha, sai ka samu manya-manyan 'yan kasuwa sun ɗebo wata dukiya mai ɗimbin yawa su zo su same shi. Yau aka turo shi ofis, washe gari sai su zo su ce suna masa maraba da zuwa, sai a ɗebo dukiya mai yawa a bashi. Ko kuma mutum ne da yake alƙali ya zo gari, sabon zuwa gari, sai wasu mutane su ɗibi wasu dukiyoyi su zo su ce masa to maraba, barka da zuwa, ga wannan ka riƙe. Irin wannan kyautar, in har shi alƙali ko kuma wani mai madafar iko, wani mai riƙe da a madafar iko ya karɓi wannan kyauta, to ya yi abin da ake ce masa gululi. Gululi kuma kamar yadda muka sani shine a yadda ake a wannan a yaren musulunci shine mutum ya saci abu a cikin ganima, ya saci wani abu a cikin ganima. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya misalta irin wannan abin da ake masa da ainihin gululi, wanda shine sata a cikin ganima. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura wani ɗaya daga cikin wani mutum ya je ya karɓo ainihin wato dabbobin zakka, ya je ya karɓo zakka, ma'ana sa'i mai karɓan zakka ya tura shi. Da ya tura shi, da ya dawo sai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga zakka da ka tura ni in je in karɓo, ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma ɗan ƙunshin da ka gan shi na ajiye shi a gefe, kyauta ce aka min lokacin da na je. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya hau minbari, ya yi huɗuba mai zafi, yake cewa kar ɗaya daga cikinku ya sake zuwa mu tura shi guri don yin aiki sai ya dawo ya zo ya ce min wannan shine naku, wannan kuma an bani kyauta ne. Sai ce afala jalasa fi baiti abihi wa ummihi fayara hal ta'tihi. Yace da ma a ce ina ma da ya zauna a gidan mahaifin shi da mahaifiyar shi ya gani cewa ko wannan abin da aka bashi kyautan za a kawo mishi. Ma'ana wannan kyautar tana da dalili, ba haka kawai aka yi wannan kyautar ba. Idan da haka kawai ne sai a ma mutum kyautar lokacin da ba yi da wani matsayi a hannun shi. Amma lokacin da aka ya hau matsayi, da mai yin kyautar da wanda ake ma kyautar suna ƙoƙarin faɗawa cikin wata babbar masifa, ita ce rashawa. Domin lokacin da aka mai kyautar ya yi kyauta, kamar shimfiɗa yake yi, nan gaba zai zo ya yi wani abin da shi wanda aka ma kyautan zai ji kunyar ɗaukan mataki akan wannan wanda ya masa kyauta ɗin. To wannan shi isa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kulle ƙofar. Tunda dai sa'i yana daga cikin masu cin zakka, domin Allah subhanahu wata'ala ya faɗa daga cikin masu cin zakka akwai al'amilina alaiha. To ya za a yi kuma ya zo ya ce a'a ga wani ladan aiki da aka bashi a gefe? Haka mai aikin gwamnati, kwamishina, alkali, dukkansu suna da salari da aka yanke musu, suna da albashi da aka yanke musu. To ya za a yi su zo su riƙa cewa a wannan wa'annan kyaututtukan gefe da aka ba mu su riƙa karɓa? Duk wanda ya yi wannan ya tabbata cewa ya yi gululi.
Allah subhanahu wata'ala kuma zai tambaye shi ranar gobe kiyama. Allah subhanahu wata'ala ka kiyashe mu da fadawa cikin irin waɗannan kyaututtuka da ka iya jawo mana mu yi rashin adalci cikin abin da yake ainihin ƙarƙashinmu. Za mu tsaya a nan gurin insha Allah. Kasance tare da mu a shirinmu na gaba don zuwa da wani sabon shirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.